Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 48. Sai kusan magariba Talba ya baro gurin. Dadi ko dama tun da CP ya haɗa Talba da masu bincike ya bar gurin zuwa asibiti. A waje ya sallar isha sannan ya shigo gidan cike da damuwa. Gaba ɗaya sai riƙa jin kamar dama can ya saba da Aminatu, kamar a gidan suka rayu, yau kuma ba ta nan. Kewarta ta kama shi. Ya shiga ɗakinsa ya jingina da ƙofar yana kallon ɗakin kamar a yau ya fara ganinsa. Sai dai gaba ɗaya hankalinsa ba a gurin yake ba. Kulozet ɗinsa ya nufa ya cire kayansa, sannan ya ɗaura tawul ya nufi ban ɗaki. Yana shiga ya cire tawul ɗin ya aje, ya kunna shawa ya sakarwa kansa ruwa. Da ya gaji tsayuwar sai kawai ya zauna a bakin bathtub ɗin ya limshe idanu, yana sauraron yadda ruwan yake sauka a kansa. Aminatu. Ba za ta iya faɗar hanyar da aka bi da ita ba domin idanuwanta a rufe suke. Iyakar abin da ta sani sun yi tafiya mai nisa da ita, kuma sun yi kwane-kwane kamun suka iso inda suka aje ta. Bayan sun faka mota suka fito da ita suna haska fitila zuwa cikin katon gidan mai kama da sabon gida. Sai dai ita ba ta iya ganin komai saboda idanuwanta a ɗaure suke. Mutumin da ya ɗauko ta kuma ya saba ta a kafaɗa. Saurare take har suka isa da ita cikin wani ɗaki suka sauke ta. Sannan ɗayan ya kai hannunsa ya buɗe mata idon, ɗayan kuma ya haske mata fuska da torchlight. Sai ta ƙara rintsa idanunta, dama bata buɗe su ba. Ka tada mana inji mana. Ta natsu sosai tana sauraron muryarsu, wai ko za ta ji muryar wanda ta sani. Bata buɗe idonta ba har aka kunna injin, haske ya mamaye ko ina na ɗakin. Sannan ta buɗe idanunta a hankali ta kalle su. Zaratan mazaje ne guda huɗu. Uku waɗanda ta gani lokacin da suka je ɗauko ta. Ɗaya bayan ɗaya take bin su da kallo, dukkaninsu fuskarsa a rufe take, banda mutum ɗaya da yake tsaye a gabanta. Fari ne fes, farin ya so ya masa ma yawa. Gashi faffaɗa da jiki, sai dai ba sosai ba. Ta fi ƙura masa ido saboda shine fuskarsa take a buɗe, kuma shine ya mata yanayi da Talba lokacin da ya saka face mask. Sai dai a yanzu ta gane a farin ne kawai suka yi kamanceceniya, a fuska ba su da kama ko kaɗan. Kin san ni ne? Ta sauke kai ƙasa. San ba za ka ganta ka ce tana jin tsoro ba, domin bata nuna tashin hankali ba, kuma bata yi wani ƙwaƙƙwaran motsi ba. Sai dai a cikin zuciyarta duniyar tsoro ce da zulumi fal. Gaba ɗaya sai wancan abin da ya faru a wancan daren ya dawo mata sabo. Su ma waɗannan fyaɗen za su mata? Me yasa suka ɗauko ta? Tana jin lokacin da suka fita suka rufe ƙofar ɗakin da ƙarfi har da sa mukulli. Sai ta rungume hannayenta ta kwanta akan tile ɗin. Hawayen da suke duniyar idanunta suka sauko mata har lokacin bata buɗe idonta ba. A gurin suka barta ta kwana har safe. Sai 8 da wani abu suka buɗe ɗakin suka shigo. Sai suka same ta zaune tana kallon ƙofar kamar dama jiran shigowarsu take. Wannan karan ma kowa ya rufe fuskarsa, banda mutum ɗayan nan dai na jiya. Abinci suka aje mata tare da ruwa. Kina buƙatar wani abu? Ɗayan mai sanye da mask ya tambaya. Sosai bakin ta ya mata nauyi, sai dai hakan bai hana ta yaƙar nauyin bakin nata ba, har ta samu fitar da kalma tana kuka. Ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da kowa. Idan ma kun ɗauke ni ne saboda a baku kuɗi, babu wanda zai baku. An kashe min kowa, kuma ban yi wa kowa komai ba. Don Allah kar ku cutar da ni. Idan ma wani abin ne muku ba tare da na sani ba, don Allah ku yi haƙuri. Ta haɗe hannayenta tana roƙonsu. Juyawa suka yi suna fita daga ɗakin ɗaya bayan ɗaya. Ni musulma ce, ina son zan yi sallah. Ta faɗa kafin ɗayan ya ƙarasa ficewa. Sai ya juyo nuna mata ƙofar banɗaki. Ga banɗaki can kusa da ke. Yana faɗar hakan ya fice. Ta juya a hankali ta kalli banɗakin. Sai a lokacin ta lura da shi. Sai kuma ta kwanta a gurin tana wani irin kuka mai taɓa zuciya. Kalaman inna suka dawo mata na cewar ta adana hawayenta, kuka na gaba. A yanzu ta yarda da wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta fara maimaita tana dukan tile ɗin gurin kamar za ta ɓalla shi. Baturiya. Ji ta kamar ƙasa ta buɗe ta shige ciki. Dusan yin esin da ke ɗakin sai ta ji gumi na keto mata. Shi kansa kunyar ta yake ji kuma yana jin kunyar kansa. Ya kasa kallon inda take sai girgiza kai yake. Bai taɓa tunanin neman matansa zai kawo sa gurin ƙanwarsa ba. San bai ma taɓa tunanin ƙanwata na aikata irin wannan baƙar sana'ar ba. Kamar mara lafiya haka ya tashi ya nufi gefen gadon can nesa da ita ya zauna. Ya dafe kai yana jin kamar yayi kuka kuma ba kukan zai ba. Tana ganin hakan ta saɓi jakarta ta sulale ta nufi ƙofa. Garin sauri ta fice daga hotel ɗin ta manta da face mask ɗinta har wani haɗa ƙafafuwa take. Tana fita gate ɗin ta fara kalle-kalle ko za ta ga Napep. Tafiya ta mai nisa sannan ta samu gurin da Napep ɗin yake. Sai da ta shiga ciki sannan ta faɗa masa inda zai kai ta. Nesa da gidan ya aje ta. Ta fita ta ciro 500 ta miƙa masa, bata ko tsaya karɓar canji ba.
Ta fara wage-wage ko za ta ga wanda ya ganta. Sai da ta ga babu mai binta sannan hankalinta ya kwanta, da daidaita nutsuwarta, sannan ta ƙarasa gida tana sake-saken abin da za ta faɗa a Umma. Da sallama ta shiga falon ido wuƙi-wuƙi kamar an kamo ɓarawo. Umma, biki kwanta ba? Ƙarfe nawa yanzu? Yaushe aka gama sallar isha ma? Oh, haka ne fa. Ta faɗa sannan ta zauna tana Allah Allah kar Umma ta tambaye ta inda ta tafi. A zatanta Umman za ta yi tunanin ko suna waje ne suna zance. Ina kika je? Ta haɗiye yawo. Wai yayarsa ce ba ta da lafiya, shine ya ce mu je mu duba ta, shine muka je tare. Yayarsa kuma, yaushe kuka haɗu da shi da har zai fara gabatar da ke a gurin danginsa? Gaskiya mun kwana biyu da haɗuwa, kuma yana zuwa akai-akai, kawai dai ban ba shi dama ba ne. To ya kamata dai ki tsaida mutum ɗaya, tunda kina da maneman nan. Na fara gajiya da wannan fitar da kike yi. A yanzu kam in dai ba wani uzuri ba da wahala ma na fita. Umma ta yi shiru bata ce komai ba. Ganin haka yasa Baturiya ta tashi sumsum ta shige ɗakin su. Cire hijabinta ta yi ta zauna ta rafka uban tagumi tana tunanin dama duk ganin da take wa yayan nata yana wannan ɗabi'ar. Tana ɓoyewa gashi yanzu tun ba a yi nisa ba asirinta ya fara tonuwa. Duk da ta san ba lalle ne ya faɗa ba saboda shi ma nasa mutuncin ne zai zube a idan mahaifiyarsu. Hannu ta sa a jakarta ta ɗauko wayarta ta kira Ramli. Tana ɗaga ta fara tambaya ta inda ta san wannan mutumin. Kai ba dai har kin fito ba? Eh, ya ce mu bari sai gobe. Lafiya? Lafiya ƙalau, wai an kira shi daga gidansa ne matarsa ba lafiya. Oke, bari na zo na maida ki. Na riga na zo gida ai. Ina kika san shi ne ki kam? Ramla ta yi dariya tana faɗin kuma wallahi zaki kwashi naira idan ya saki jiki da ke. Mutumina ne sosai, ina kawo masa masu kyau, sai dai ya fi son farare kuma sirara. Kin ga ai yana da jiki sosai. Eh, ashe kun saba. Sosai ma, ke ma ai labarin ki kawai na bashi, amma ya takura min na kawo masa ke, kamar fa zai cinye ni. Allah sarki, yana da kirki. Sosai ma wallahi. Sama sama Baturiya ta biki cikin Ramli ta ji labarin yayan nata, sannan suka yi sallama. Tun daga lokacin sai Baturiya ta kasa sakewa, tana ganin kamar yayan nata zai faɗa mahaifiyarta abin da ta yi ne. Bayan kwana 4 da faruwar hakan yayan nata ya shigo gidan. Abinka da namiji sai ya murje idonsa kamar ba shi ba. Ita ce ma mai jin kunya, shi kuma sai hararta yake yana jin haushinta. Domin a ganinsa bata rasa komai ba a gidan mahaifiyarta, balle a ce saboda rashi ne take wannan bakar sana'ar. Tana gaishe shi ta shige cikin ɗaki tana chatin da Fahad, bata fito ba sai da ya tafi. Tun daga yanayin yadda Umma take watsa mata harara ta san akwai abu a ƙasa. Hakan yasa ta fasa zama a falon ta nufi ƙofar fita, kamar dama can fitar za ta yi. Rafi'a, gabanta ya faɗi sosai, ta jiyo cikin tsoro ta kalli Umma. Zo ina da magana da ke. Juyowa ta dawo kusa da Umman ta zauna kan kujera, zuciyarta da ke raba jini a jikinta kuma na bugawa da ƙarfi. Gani Umma. Yayanki ya ba da saƙo ya ce a faɗa miki. Ki fitar da mijin aure cikin satin nan, ko kuma ya samo miki wani ko ya mai da ke gidan tsohon mijinki. A'a, ni ina da wanda nake so. Na faɗa masa kina da manema, amma sai ce wai Allah ya sa ba mutanen banza ba ne, domin shi ya fara tunanin da laifinki a rabuwarku da Faruk, shi ya sa bai faɗa ba. Don haka yanzu ina son ki faɗa min. Yayanki ya ganki a wani guri ne da bai dace ba, ko kuma kin fara tsayuwa da mutanen banza ne? Ba ko ɗaya. Idan ma mutanen banza ne ni dai ba su nuna min ba, kuma ba su min maganar banza ba. Don haka ba zan iya shaidar su da wannan ba. Sannan abu na biyu ya ce akwai wata ƙawa da kike mu'amala da ita ba yarinyar kirki ba ce. Ƙawata, ta faɗa da siffar tunani tana ƙoƙarin kawar da tunanin Umma. Ita wai ala dole bata gane ko wace ce ƙawar ba. Ya faɗa miki sunanta? Bai faɗa min ba. Aiki a cikin ƙawayenki kin san wace ce ba mutuniyar ƙwarai ba, sai ki rabu da ita tun wuri. Kin fi kowa sanin yayanku, ko mahaifinku bai kai shi zafi ba. To Umma, zan gyara. Cikin samarin kuma wanda kika fi ji ya kwanta miki a rai sai ki gabatar da shi. Umma na kaiwa na ta tashi tsaye ta nufi kicin. Baturiya ta sauke ajiyar zuciya cike da jin daɗin yayin nata bai faɗa Umma komai ba. Aminatu. Kullum sai sun bata abinci mai kyau da ruwa mai sanyi, ko bakar magana ba sa mata balle kuma duka ko razanar da ita. Sai dai idan tana musu magiyar su bata tafi gida ko kuma ta dame su da kuka, wasu daga cikinsu kan daka mata tsawa. Sai farin mutumin nan ya taka musu birki. Yau kam su biyu suka shiga kawo mata abincin rana, sai suka same ta tana sallah, sai suka yi har ta idar. Ki fara shan lemon kafin ki ci abincin. Kallon lemon da ke cikin roba ta da take away, sannan ta kalle su. Har zuwa yaushe zan yi ta zama a nan? Me yasa kuka kawo ni nan? Me na muku? Ta tambaya hawa yana sako mata, sai ɗayan ya amsa mata. Saka mu akai. Waye ya sa ku? Mu wawaye ne da za mu faɗa miki? Kin ce mana baki da kowa, gashi na an baza hotonki ta ko'ina sai neman ki ake.
A midiya an saka, kuma an saka a jarida da gidajen rediyo. Har da tukuicin ₦3 miliyan ga duk wanda ya san inda kike kuma ya kawo ki. Shiru tai tana tunanin wanda zai aikata haka. Da gaske nake, ba ni da kowa, ban san wanda ya saka a wannan abun ba. Ba su sake ce mata komai ba suka fice. Ta kai hannunta a kirjinta tana dafe zuciyarta. Duk duniya mutum ɗaya ne ta san zai iya mata wannan, shi ne Talba. Ashe bai manta da ita ba? Tana cikin mawuyacin hali amma hakan bai hana ta murmushi ba, hawaye yana sauko mata a lokaci guda. Sai dai abin da ya fi tsaya mata a rai shine, waye ya sa a yi mata wannan abin? Me yasa suka ɗauke ta? Kuɗi suke so ko kuma suna da wata manufa ne na yin hakan? Da alama ba mutuncinta suke son taɓawa ba, domin ta sha jin suna faɗar cewa an ce kar su mata komai. Ba ta taɓa abincin ba balle kuma har ta sha lemon da suka bata umarnin ta fara sha kafin ta ci abincin. Har suka da suka tarar da komai yadda suka bashi. Baki ci ba? Ta yi shiru tana kallon su. Wannan karan dukkansu fuskarsa a rufe take, har da farin mutumin da ya saba barin fuskarsa a buɗe. Ki ci abinci yanzu. Ta girgiza musu kai a hankali. Ɗure za mu miki idan biki ci ba. Faɗar hakan da ɗayan ya sa ta jin tsoro, domin ba su taɓa tilasta mata cin wani abu ba a dole. Sai wannan karan. Hakan kuma na nufin akwai wani abu a cikin abincin ko lemon da suke son ta sha. Kar ka mata ɗure, an ce kar mu cutar da ita. Ɗayan ya faɗa, sai na kusa da shi ya kalle shi ya soma magana cikin ɗaga murya. Idan ba mu ɗura mata ba ya kake so mu mata? Ai ba taɓa ta zami ba, ba kuma fyaɗe za mu mata ba. Dan Allah kar kuma, ta faɗa cikin kuka hankalinta na mugun tashi. Ɗauki ki sha, ai ba maganin mutuwa ba ne. Ta girgiza kai tana fashewa da kuka, sai biyun suka nufo ta. Tana ganin haka ta miƙe tsaye da sauri ta fara ihu tana musu magiya. Ɗayan ne ya riƙe ta ya kwantar da ita ya danne ta a gurin da dukkanin ƙarfinsa. Dama abu ga mara ƙarfi. Sai ta kasa yin wani yunƙurin kirki, sai kuka kawai take. Ɗayan kuma ya ɗauki gorar ya buɗe, ya sa ɗaya hannunsa ya matse mata baki, ba shiri ta buɗe bakin saboda azabar da ta ji ta matsa. Ya zuba mata lemon ta haɗiye a dandolanta, sannan ya sake zuba mata wani ta sake haɗiyewa da ƙarfi, ya sake zuba mata wani har sau uku, sannan ya sake ta ya miƙe tsaye da lemon. Wanda ya danne ta ma ya sake ta, sai ta fashe da kuka tana kallon su. Ta fara tofar da yawu, duk da kasancewar bata ji wani ɗaci a cikin lemon ba. Lemon mangwaro ne, kuma bata ji ɗanɗanonsa ya canza ba ko kalarsa. Sake nufo ta suka yi, ɗayan riƙe da baƙin ƙyalle. Tana ganin sun doso ta sai ta sake fashewa da wani sabon kukan. A'a, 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 dan Allah, a'a. Bai saurare ta ba suka riƙe ta, ɗayan ya ɗaura mata baƙin ƙyallen a ido, ya tsuke idon nata da ƙarfi ta yadda ba za ta iya gani ba. Ɗayan kuma ya ɗauke ta suka fice da ita daga ɗakin zuwa motarsu. Tana jin lokacin da suka saka ta a mota suka yi motar ki, har suka fita daga gidan tana jin komai. Sai dai ta yi shiru tana sauraron motar da ke tafiya. Sai da suka fara nisa sannan ta ji jikinta ya soma saki babu ƙarfi, wani abu na sauko mata mai kamar bacci, amma kuma ba bacci ba ne. Gaba ɗaya sai ta ji jikinta kamar ba nata ba, babu kuzari ko kaɗan. A lokacin ne hankalinta ya fara nisan zango, sai ta fara kalaman da bata san ma tana yi ba. Nisa suka yi da ita sosai kamar za su bar garin Gusau, sai da suka duba inda babu kowa sannan suka faka mota suka fito da ita, suka shigar da ita cikin gonar da ke cike da ciyayi suka kwantar da ita. Suka cire mata ƙyallen. Farin mutumin ne ya tsaya daga waje yana tura saƙo nan Kabir. Idan ka ga dama ka zo ka ɗauki matar ɗan uwanka a Lalan area. Akwai wata gona a gurin, ta gefen gonar akwai ciyayi, ka duba da kyau zaka ganta. Amma ina gargaɗin ka kar ka kuskura ka faɗa wa kowa, kuma kar ka taho da polis. Idan ba haka ba za ka tarar da gawarta, kuma za ka jefa kanka a matsala. Bayan ya gama rubuta saƙon ya tura masa, sannan ya cire layin ya saka a bakinsa ya karya shi ya jefar. Let's go guys, ya faɗi hakan. Sai dai suka nufi motar mai kama da Siyana suka shiga, dama shine mai jan motar, sai ya mata ki suka kama hanya. Talba. Yadda ya ga rana haka ya ga dare. Bambancin daren da rana a gurinsa dare akwai duhu, rana kuma akwai haske. Kwana ya yi sallah da karatun Ƙur'ani yana roƙon Allah ya bayyana masa aminatinsa. Sai da asuba ya fita zuwa masallacin da ke cikin gidan, ya yi sallah tare da ma'aikatan gidan da su Dadi da kuma Kabir. Bayan sun gama suka fito tare da Dadi suna tafiya a hankali, Dadi na masa kalamai na kwantar da hankali. Insha Allah za a ganta. An baza securities ko ina ana bincike. Kuma kaga an baza hotunanta, sannan ga kuɗin da aka saka. A midiya ma an watsa abin, ga jaridu. Za a ganta insha Allah, ko don gudun tonon asirin kowaye. Tsoro nake Dadi kasa cutar da ita. Gashi bata daɗe da warkewa daga damuwar yan kidnapping ba, yanzu kuma a ce ta haɗu da wannan, Allah kaɗai san halin da take ciki. Dadi ya yi murmushi irin nasu na manya ya dafa kafaɗar Talba. Ka kyautata zato kuma ka yi addu'a. Babu abin da zai same ta. Yarinya marainiyar Allah ai zai tsere da kayansa insha Allah.
Talba ya ɗaga masa kai. Sai da suka isa inda za su rabu, Dadi ya ce, ya kamata ka je an jima ka duba Laila, ko kuma ka wuce musu da abin karyawa ma idan an gama. Na je jiya da rana kuma na koma da daddare. Mominka ta faɗa min baka zo ba. Na ce mata kana tsoro ne kar ta maka faɗa. Zan je an jima insha Allah. Good. Dadi ya faɗa sannan ya shiga ɓangarensa. Talba kuma ya sauke ajiyar zuciya ya nufi ɗakinsa. Yana shiga wayarsa ce abin da ya fara ɗauka. Sai ya tarar da kiran Ali kusan 5. Data ya kunna ya shiga social media yana fatan ko zai ga labari mai daɗi. Sai dai har ya gama shigarsa ya kashe datar, bai ci karo da inda aka ce masa an ga Aminatu ba. Sai dai masu masa reposting, wasu kuma suna masa addu'a da sharing. Miƙewa ya tsaye nufi closet ɗinsa ya cire doguwar jallabiyarsa, ya ɗaura tawul ya fito ya nufi ban ɗaki. Wanka ya fito jiki babu kuzari, rabansa da abinci tun wanda ya ci jiya da safe, banda ruwa babu abin da yake iya ci. Koti da yake sha ma sai ya ji gaba ɗaya ya fice masa a rai. Ga wani zafi-zafi da jikinsa yake, alamar zazzaɓi na son kama shi. Ƙaramin tawul ne a hannunsa yana goge jikinsa, har ya isa bakin ƙaton madubin da ke ɗakin. Ya tsaya yana kallon kansa. Babu canji a jikinsa, shi ɗin ne dai, sai dai fuskarsa ta faɗa kamar wanda ya kwana biyu yana ciwo. Ga idanuwansa da suka yi jajir, har yanzu ba su sauya ba, farin ya ɓata. Haka ya ji baya buƙatar shafa komai bayan turare da ya zame masa rayuwa. Shi kawai ya shafa ya nufi closet ɗinsa ya saka farar suit. Sannan ya sa baƙin wando, ya riƙe jaket ɗinsa a hannu ya ɗauki agogonsa ya saka. Kana ya saka baƙin takalmi, ya fito ya ɗauki turaren kaya ya fesa. Sannan ya ɗauki wayarsa da wallet ɗinsa da key ɗin mota ya fice domin ya cika umarnin Dadi. Laila. A asibitin suka kwana saboda Ali ya ce a batta ta ɗan huta, in ya so da safe sai a sallame su. A dole Momi ta haƙura suka kwana a asibitin, ta tura Amal gida. So biyu Dadi yana zuwa duba ta. Na farko bayan ya fito daga gurin CP ne ya ƙara so na ya duba ta, a lokacin tana bacci don haka bata samu ganinsa ba. Sai dai Momi ta faɗa masa komai da Talba ya, banda ita wanda ta yi wa Talba. A tunaninta Dadi zai nuna ɓacin ransa ne akan abin da Talban ya, sai ta ga saɓanin hakan a fuskarsa da kalamansa. Sai ƙoƙarin wanke shi ma da yake a idanta, wai kar ta ga laifinsa, yana cikin ruɗani ne a yanzu. Hakan yasa bata sake cewa komai ba, ko fitar da ya ma bata yi masa rakiya ba. Da daddare ma ya sake dawowa ya duba Laila. A nan kan ya same ta a farke, har ya mata ya jiki, ta amsa masa da cewar ta ji sauƙi. Bai mata maganar ba, gudun kar ya ɗaga mata hankali. Ita ma Lailan ba ta yi masa ba. Sai dai kana ganin ta kasan tana cikin damuwa. Bai bar asibitin ba sai da ya tambayi Momi ko Talba ya zo ya duba Laila, da kyar ta amsa masa da a'a, domin a yanzu ko sunan Talba ba ta son ji. Har Ali da yake abokinsa ya fiye mata a idanta, domin ya nuna kulawa ga Lailan sosai kamar ‘'yar uwarsa. Minti kaɗan sai ya shigo ya duba lafiyarta. Sai kusan 11 na dare sannan Momi ta kira family house ɗinsu gurin su Hajiya ta faɗa musu cewar suna asibiti, amma da sauƙi ba sai sun zo yanzu ba. Hajiya kasa haƙuri ta sai da ta sa aka kawo ta ta duba jikin Laila, sannan hankalinta ya kwanta. Momi ta faɗa mata daga biri har wutsiya na abin da Talba ya. Ba laifi, ita kan ta ga laifin Talba sosai. Sai dai ta yi ta nanata wa ‘yarta cewar abin da Talba ya ba haramun ba ne. Har gurin mota Momi ta rako mahaifiyarta, tana ƙara nuna mata ɓacin ranta akan abin, ita kuma tana tausarta. Baturiya. To ga dai ranar da kike jira ta zo. An ce ki fito da miji. Amma anya mijin nan zai fito kuwa? Ko su waye masu satar Aminatu? Meye dalilinsu na sace ta? Waye wanda ya sa su? Anya ko da suka kira Kabir ɗin bashi ita za su yi da gaske ko ko dai wata ƙullalliyar ce? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.